Hukuncin da kotun ƙoli ta yanke kwanan nan da ya tabbatar da Dauda Lawal a matsayin halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara abu ne da ke ci gaba da jan hankalin masu ruwa da tsaki, musamman ma 'yan siyasa da suka bayyana a shirin Lamuran Yau da Kullum na tashar NTA Gusau mai suna "Me Muke Ciki". Wani jigo a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara kuma babban mataimaki na musamman kan wayar da kan jama'a ga gwamna Dauda Lawal, Faruk Ahmad Gusau, da wani ɗan jam'iyyar APC kuma tsohon mai bada shawara ta musamman a gwamnatin tsohon gwamna Bello Matawalle, Turaki Yahaya Abubakar Talata Mafara, sun ce lokaci ya yi da dukkanin ɓangarorin siyasa a jihar nan za su haɗa kai don ciyar da jihar gaba.
Mai girma tsohon gwamna da mai girma gwamna mai ci yanzu da al'ummar jihar Zamfara, da babba da yaro, da ƙarami da babba, kowane iri, da malamanmu da masu arzikinmu da talakawanmu duka, wannan wata kaddara ce ta Ubangiji, a haɗu don a gina jihar Zamfara. Zamfara ba ta Daura ba ce shi ɗai.
In za ka saurari jawabin ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Honorable Bello Matawalle Maradun, shi da kanshi ya yarda, ya yi na'am da abin da kotu ta yi, kuma ya kira ga sauran magoya baya da su ba Dr. Dauda Lawal goyon baya don ya ci nasara ga ayyukan shi da yake yi na kawo ci gaba a wannan jihar ta Zamfara. Saboda mu mun yarda, mun yi imani da abin da shi Bello Matawalle Maradun ya faɗi, mun yi imani da abin da ita kotu ta ayyana na cewa Dr. Dauda shi ya ci.
Mutanen biyu waɗanda suka yi tsokaci kan tarin matsalolin da yanzu haka ke addabar jihar Zamfara ta fannona daban-daban sun jaddada buƙatar da ke akwai na marawa gwamna Dauda Lawal baya da kuma dagewa da ya masa addu'a don ya iya fuskantar wannan ƙalubale yadda ya kamata. A jira kakar zaɓe ta gaba a sake fafatawa. 'Yan siyasar su biyu daga nan sai suka gargaɗi musamman matasa masu amfani da shafukan sada zumunta na yanar gizo da su kauce ma maganganun ɓatanci ga kowane ɓangare, kasancewar hakan na ƙara zafafa hamayya a maimakon ƙoƙarin da ake na samar da haɗin kai don ci gaba. Jamilu Ibrahim Gusau.